Masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku. Suna Abubakar Adam Funtuwa, da fatan ana ci gaba da gudanar da wannan ibada ta watan azumin Ramadan lafiya, a cikin kuma ƙoshin lafiya din da aminci. A hannun wato hagu mai kallo, yar mage ne daga ɓangaren kudu a harkar dambe, kuma mai wakiltar jihar Katsina. Yar mage, barka da kasancewa da kai.
Barka dai, Abubakar Adam Funtuwa.
Na ga da jikinka ya sanyi ne, ko kai ma azumin nake dukanka? Yau wato azumin yana gab da fara duka kai kenan.
A muna da gaba da fara shiga watan Ramadana.
Wai tsaya. Ina zuwa. Ina zuwa tambaye ka ma wani abu. Yar mage, azumi na baka wahala kai?
To ai azumi bai ai ya zama dole.
Duk dukan da ake maka azumi, amma azumi zo hela da kai, baka jin duka, baka jin azumi.
To duk ai ba wanda ba a ji shi.
Yar mage, bari mu je yanzu an kammala har ka je wato dan injury ga hannu. Kafin ka tafi injury ɗin nan, akwai bashin da ake bi kafin a shiga injury? Akwai bashi na duka da ake bi?
Eh mana, akwai.
To ba mu ni ya fi son ka saki jiki.
Akwai gaskiya, amma insha Allah, Allah dai ya kai mu bayan sallah dai za mu wanshe. Duk za mu warware.
Kwatsam aka ga kafin azumin nan ka fara dambe da Bahagon Alkan Sallah, kai ta kana ganin girman shi, ka ganin cewa kana ganin girman shi. Me ya haɗa wannan damben?
Eh to wannan damben, abin da ya sanya aka yi wannan damben ni yana ta son ai damben ne shi, ko ba haka ba? Ina ta nuna yana son ai damben ne, ba kamar ma da na ƙara da na buge Bahagon Alkansila ƙarami. Eh, yana ta cewa masa ya sama mu dambe da shi, ya sama mu dambe da shi. Ni dama ya sha kama ni in ce mai ya haƙuri, ni ba zan yi dambe da shi ba. To ya shi ne yake son tayin a yi damben, ni kuma na ga kawai abin ya na ga to kawai bari a yi damben da yana ta fanjama fanjam.
Ya aka yi da kaji ya aka ya kaji damben?
A lahiya lau wallahi. Damben normal ta yi daɗi.
Sai fa ka nutsa waje saboda na gani kake fita daga kyamara duk hankalin ka ya tashi na kira sunan Bahagon Alkansila din. A iya cewa kenan dambe ta kullu tsakanin yar mage da Bahagon Alkansila, ko kuma a'a ɗaya ne aka yi ba ƙari?
A'a. Dambe yanzu dambe mana za a dinga yin dambe. Gaskiya dambe shi kenan an fara.
Sai abin da hali yayi.
Gaskiya.
To yanzu kenan Bahagon Alkansila babba da ƙarami duk suna kan yar mage kenan. Kowanne su in ta haɗa za a yi.
Eh mana.
Kisa nawa tsakaninka da Bahagon Alkansila ƙarami?
Nan kisa nawa ne na mai to? Ina jin 2-1 ne.
Shi maka biyu?
A'a. Ni ne mai biyu. In ban da ma ko in ma da ai da ya ce a 3-1 ma.
Akwai wanda ka buɗe baki ka baka da gaskiya ne fa mage.
Ce in ban da ma wannan ai da a ce har 3-1 ma.
Me ya hana na tiri din?
So
Sokewa akai?
Eh to kusan haka dai, amma dai an yi nasara dai tunda bai tsaya ne yana riƙewa, amma duk da haka dai ai ya gudu kuma an yi nasara akan damben kuma tunda na kuɗi ne.
Yar mage, na tukuna zan ma wata tambaya yanzu.
To ina jin ka.
Ana maganar nasarori a dambe a cikin jihar Katsina, daga cikin 'yan damben da aka ce sun yi nasara a dambe, ana maganar kafin a zo nan yar mage ya me wani irin nasarori ne wannan wanda ake wanda an ga ta kai an ga gida an ce ga yar mage kaza, me gaskiya batun daga sai duk da damben ne?
Gaskiya alhamdulillah, gaskiya duk dambe ce. Ai dambe ta yi mamu mu gaskiya alhamdulillah, mu da Allah sai dai godiya.
Na'am.
Ai dama kasan dama in dai wannan ne dama in dai kuma Allah dama ya buɗa to kuma aka samu dama aka ɗan yi amfani da ita ko yaya ne. To sai ka gani kamar wannan dai dole za ka ji daɗi in ka ko da mutum bari ya kalli wannan abun nashi ya ce wannan fa da dambe ya yi shi ba, to ko nan zai tuna kuma zai ji daɗi, ko ba haka ba? To ka gani.
Yanzu wannan gidan da ake ganin dambe ne?
Ya ma kake gida ma kai da kake gani ai ba ma ni ba ma gida ɗaya garan ba.
Gida nawa ne?
Ko yanzu bayan wanda na gama ga wani nan ana yi.
Yanzu haka?
Eh.
Masu kallo, kamar da kuke ganin wannan gida yanzu haka shine gidan wato wani daga cikin gidan yar mage bayan wancan wanda aka kammala da ya magana, ga wani wanda ke tafiya kuma duka da harkar dambe aka samu. Gidan yar mage, kai ma ka daga cikin wanda suka ɗauki damben nan a matsayin ka ɗauke ta gadan sana'a ce kenan.
Tsakani ga Allah, inda na ce fara dambe ni akan sana'a na dama ni da ƙuduri na taso, ka gane. Da na fara dambe ko da ba a so gidan mutu akwai abubuwan da na ƙudurta a raina muna ta roƙon Allah ko don saboda gidanmu yanda ba a son dambe ana cewa dambe menene menene.
Yanda aka bata da kansu ka gyara masa harkar.
Yawwa, inda aka ɓata ta, to ni na taso da wasu ƙullaci ne gaskiya a raina.
Ina so ne dole sai na yi abin da ko iyayena za su gani, duk da ana cewa ba sai ina yi, kuma Allah ya sanya aka bari ana yi. To ko don wannan shi ya sanya nake na taso da wani ƙuduri ne wanda akwai abin da wanda na yi ƙudurin zan yi shi.
Ka sha albashin wannan abu.
Eh, kuma na yi. Ko yanzu dama ni da yake ko da dama na tashi, na fita zama gidan kakata. Ga gidan mu, amma na fi zama gidan kakata ne. Ina ga tun da aka kawo ni yayi wajen ta ban koma ba. Ko da na fara dambe dama na yi alƙawari kuma na shashsha alwashi, kuma duk Allah ya cika min su, alhamdulillah gaskiya. Duk wasu mafalkai na waɗanda na yi, to alhamdulillah.
Sun cika.
Wallahi.
Sun zama gaskiya.
Wallahi.
Ana maganan aure ne aka ce, ya maganan ko tukunna?
Eh to, ai za a yi, ai to me ake jira? Ai yanzu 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 nan zan iya yin aure. Me ake buƙata dama? Eh, duk abin da ake buƙata akwai shi, alhamdulillah.
Muhalli.
To ko ba haka ba ne? To kaga ai an wuce da wannan wajen, kawai lokaci za mu yi da jira.
Baya ga wannan, wani buri kake da shi 'Yar Mage a harkar dambe? Akwai batun kila wata sana'an kana ganin tunda cewa ka san harka ce ta ƙarfi da take tafiya, za ta zo a ce ƙarfin ya ƙare ka, akwai wata sana'a da kake buri?
Eh to, gaskiya da sauran yaƙi.
Kafin aji ba?
Eh, akwai yaƙi, ba wai za a aje ba ne yanzu.
Dogon Bahagon Zayyanu na daga cikin wanda ya lissafo ka a hiranmu da shi a cikin wannan watan azumin Ramadanin, kamar yadda masu kallo suka saurara suka ji. Ya ce tunda dai aka ce wato 'Yar Mage shine waya ya maida waya, wato ba mai gidan shi, wato Bahagon Zayyanin, to shi ma fa tsakaninka da shi babu kakkautawa. Wannan kuma ya nuna kamar kana jin tsoron irin wannan yaƙin aka tashi, kai kake gudun yaƙin.
Ha, ne nake gudun yaƙin su da mun taɓa dambe sau ɗaya yayi nasara a kaina, kuma ni ma ina fatan haka zan yi nasara a kan shi insha Allahu. Ko ba haka ba ne?
Ya shirya kai ma yaƙin yanda ya shirya, a shirye kake?
Eh mana, a shirye nake mana kai. A shirye nake mana.
Ya daga cikin yaƙoƙin da ake nema bayan sallan ko kuma a'a?
Eh, gaskiya shi ma yana daga ciki, tsakani ga Allah yana daga ciki shi ma.
To masu kallo, da alamu mun yafa na Garkuwar Kurma kamar yadda
Wa gaya ma? Ai ko wannan ne bai kai ni yanzu nan babu wani ni nan kwata-kwata a wai gabana ma ni kamar Garkuwar Kurma, an gaya ma gaskiya. Ana ba ni iya yahe wannan, kuma zan tabi sai dai Wallahi tallahi, amma wallahi zan ta yi in dai za ta haɗa kuma za a yi insha Allah.
Eh, ta maka.
Na san dai ko me za a yi akwai da zan yi nasara kan shi insha Allah, ko ba haka ba?
Baka yanke, baka bar da tsammani ba.
Ba wannan na wannan bai yadda wannan ba, na san zan rama dama. Kowane akwai ni ma irin soyayyen da na yi ma haka.
Eh to, amma kuma sun haƙura to kai
wanda suna da muradin siman da siman ba, eh, ko ba haka ba?
Eh.
To ni ma haka ne. To kuma ni haka gobe ai kuma ko me duk sa aka da mutum, duk wanda yake samu sa kai ma akwai da Allah zai dora kan shi. Wallahi shi ma ai ba garin shi ba ne buge ni, eh.
Hikima ce ai, sa'a ce ta zo.
Yau ko ba haka ba? To ni ma za ta zo in buge shi.
Amma yanzu 'Yar Mage, kamar yadda za a ce a sha ruwa, inda ake azumi yanzu a ce an sha ruwa da bayan isha'i, a ce an samu ku da mulaga ko kuma za ka taɓa?
Wallahi zan yi ai in ka sha ruwa Yau ka dan huta.
Ƙarfin ka zai dawo.
Idan ka sha ruwa ka zanna ka huta.
Kafin bayan isha'i haka.
To Irin yauwa, irin an ka gama magariba aka gama isha'i.
Aka
to nan za ka ji komai yayi normal. Za ka ji kari, za ka ji kuzari. Lahiya lau za a yi dambe a wannan lokacin. Wallahi.
To Garko Ni yanzu ina so ka wani alƙawari, ka zo yanzu ka ce Garko kuma in ta haɗa yanzu ya ƙara nasara akan ka, an haƙura an yafi?
kawai dan dai wata Ramadana. Wallahi ko kisa 100 zai ban haƙura.
Za ka rama?
Yawa, sai dai in barin dan bai ko na bar dan ba, amma ba na bari gaskiya, ban haƙura har ga Allah. Ai ina jin ta a raina ne gaskiya, kuma ni ma ina jin zan yi nasara a kan shi. Kuma a gaskiya shi kaɗai ne ya fi man tsayuwa a rai, ka gane.
Ina bagonka?
Bago na yana nan.
Ya na ji kamar ya sanyi ne fa.
A'a, wallahi shi ma yaron ya ɗan je injury ne wallahi.
Amma dai ana yaƙi na shi.
Eh, yana nan, yaƙi kuma na nan yaron nan. Allah ya kai bayan sallah ka gani akwai ɓanna.
To wani kira za ka yi masoyanka?
Eh?
Wani kira za ka yi ga masoyanka?
To a kiran zan yi ga masoyana shine Kawai su ta taya mu da addu'a da fatan alkhairi kawai. Su ta taya mu da addu'a, insha Allah komai zai yi yanda ake so.
To muna godiya masu kallo a madadin Yar Mage. Abubakar Adam Fito ke cewa ku cigaba da biya tace AA Funtua TV.
Saboda ni kaga da kan da na fara dambe, sai na fara samun abu a dambe, ko kuɗi ko wani abu. To idan na samu, duk nawa na samu, in na samu kuɗi masu yawa, irin ma na samu 20, 10, to wannan ma wasu kasan yawanci wasu alheri ma ne ake da su wannan. Amma ni zan samu abin da ya kai darajar 100 ko sama, ko 500 ko 300 ko miliyan 1, to kan in taɓa su zan fara gida ne in ce gashi gashi abin da na samu. To za a ce maka in sake in taɓa ko kaza daga ciki.
Ni shaida ne.
To ko da kai ma ka sani.
In naira 10 an taɓa biya ya aka kashe ta.
To.
In ka taɓa 10,000 sai ka hikima za ka taɓa ta, a ce ina kashe ya ake da ita da.
Yau kaga kai ma ka san da wannan, ko dan Warriors da aka yi na final.
Eh, mun shi kiran waya, an daga kiran mu a waya ya aka yi.
To yan ga kamar cinye man ake ko wani abu za a yi man da su.
Amma yanzu kaga amfani abu.
Wallahi in na ce zan ɗauka zan babba da kaza, ai Allah samu sai ai dama iya abin da za a iya bani na wani wa, amma za a ci iya abin. To iyaye na kuma ya zan yi da su? Eh, dole in aka ce mai tunda dole akwai na gaba da ni dama, dole duk yanda na so dole za a juya ni. To duk abin in na samu, in aka ce ga iya abin da zan ɗauka, idan mun yi riga mun yi magana ga abin da zan ɗauka, a cikin wanda zan ɗauka ɗin na ɗan ƙara ɗauka wasu kaɗan, to ko na tura su can kawai ce man za a yi a'a ba, kawai in turo account, kawai a turo man kuɗi na ba ma.
Sai an da ka dawo da su.
Eh, kawai a turo man account wannan, ni in tura account kawai a dawo man da kuɗi na.
Ba a so.
Ba a so. In je in yi can in ta da kuɗi na kawai can din.
Dole za ka ji tsoro ka maida, za ka ji tsoro ka cika.
To zan ji tsoro, ka gani, in ce to ya iyaye na sun ce ba za su ba, ba za su yi komai da su ba saboda na yi wannan. To duk yadda zan yi in samu yin maido abin da na ɗauka in yana nan, in ma bai nan, ko da ba a samu damar maida shi, duk yanda zan dai Zan babbi ni ma, eh, zan iyaye na a samu a yi haƙuri.
Ka ɗan lashe su.
To ko da ke kai ma an sha yin haka irin in mun je ko albashi aka yi na Warriors ko menene, da irin wannan da irin final ɗin da aka gasa mu ci ayi wannan.
Wannan Gaskiya ne. Yar Mage, Kamar yadda ya faɗa masu kallo, dole wato akwai matakai da yawa da aka bi kafin zuwa wannan nasara, wato tsayawa da kuma ya ce bai so, da zagi da bari da waye, da cewa kai a zagi Yar Mage a ce bai haƙuri ya kan ba a sashi.
Ina haka.
To yanzu ya ga amfanin abin. Yanzu kan za mu tsaya a nan a madadin Yar Mage, Abubakar Adam Funtua ke cewa mu kasance da ku a cikin wata tattaunawa ta gaba a cikin wannan wata na Ramadana. Bisalam. Yanzu ina kake?